Alamu kishi da soyayyar 'yan ƙasa ya motsa duba da irin matakin da jagorori na ƙasar Nijar masu aiki a ofishin jakadanci na ƙasar Libya suke ƙoƙarin ɗauka bayan da suka rufe ofishin jakadancin na tsawon kwanaki, duk da irin ƙalubalen da 'yan ƙasar suke fuskanta na kame da musgunawa ga hukumomi na ƙasar Libya a kwanakin nan da wanda suka gabata. Kamar yadda muka sani, tun a makon da ya gabata jagorori da jami'an tsaro a ƙasar Libya suka kaddamar da kame na bakin haure masu zaune cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Inda aka bayyana wannan a matsayin ɗaya daga cikin ayyukan da 'yan ƙasa suke buƙatar a ƙaddamar cikin gaugawa domin rage adadin al'ummar da suke zaune cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Wanda hakan ya tilasta ma al'ummar da suke zaune cikin ƙasar cikin yanayi da kuma zama cikin ɗarɗar, wasu ma suka gudu suka bar masaukinsu duba da irin yadda hukumomi na ƙasar ta Libya suke musguna musu duk lokacin da suka faɗa hannunsu. Wannan kame ne wanda ya haɗa da mabambantan ƙasashe, sai dai ko da kowanne daga cikin jagorori ko ma'aikatan jakadanci wanda suke cikin ƙasar suna iya ƙoƙarin su domin su ga sun kubtar da al'ummar su daga shiga cikin mawuyacin hali, duba da yadda ake fuskantar yanayin zahi da kuma yadda ake cushe na mutane a gidan da ake ajiyar mutanen da aka kama ko killace su. Wannan ya sanya hukumomi na ƙasar Nijar suke diba yiwuwar ɗaukar wasu sababbin matakai wanda za su taimaka wajen gaugauta fitar da 'yan ƙasar daga hannun hukumomi na ƙasar ta Libya da kuma maida su gida wajen iyalansu. Wani sabon mataki da ake shirin ɗauka, duk da cewa ba a bayyana a hukumance ba, amma wata ziyara ta musamman da hukumomi na ƙasar ta Nijar suka kai a ranar yau 8 ga wannan wata da muke ciki gidan da ake tsare da bakin haure, sun bayyana cewa ana shirye-shiryen gaugauta samar da takardu na ikama wanda za su ba da damar fitar da 'yan ƙasar wanda suke zamune ko aje ga hannun hukumomi na cikin ƙasar, wanda wannan kamar wato sharan fage ne ga abubuwan da ya kamata a gaugauta yi ma 'yan ƙasar wanda suke tsare a hannun jami'ai. Duk da cewa hukumomin na ƙasar ba su yi abin da ya dace ba a lokacin da al'umma suke da buƙatar su, wato rihe ofishin jakadanci wanda 'yan ƙasar suka bayyana ɗaya daga cikin matakan da samsam bai dace a ɗauka ba a lokacin da ake ƙoƙarin ƙaddamar da wannan kame. Amma a yanzu yanda suka fito da ƙarhinsu kuma suke nuna kishin al'umma da kuma ƙoƙarin ganin cewa sun kuɓutar da 'yan ƙasar daga cikin yanayi na zaman ɗarɗar daga hannun hukumomi, ya bayyana cewa suna shirye kuma suna sane da irin halin da 'yan ƙasar suke ciki, duba da yanda suka kai ziyara cikin gaugawa duba da domin ganin yanda halin wasu daga cikin al'ummar da aka kama sai ka kasance. Kamar yadda aka bayyana dai, wasu takardu ne wanda ake ƙoƙarin tabbatarwa, kama daga samar da takardu na ikama da wasu takardu makamantan wannan, wanda su ne za su zamanto kamar sharan fage na fitar da 'yan ƙasar wanda suke zaune a cikin ƙasar ko suke tsare a hannun jami'an tsaro a ƙasar. Haka zalika kuma sun kai ziyarar ne domin ganin irin halin da 'yan ƙasar suke ciki. Wannan yana nuni da cewa wasu daga cikin wuraren da ake killace da 'yan ƙasar a ranar yau sun gana da jagorori na ƙasa. A yanzu lokacin da ake fuskantar yanayi na zahi da kuma sauyin yanayi a ƙasar Libya, babban ƙalubale shine yadda ake cunkusa al'ummar a wuraren da ake ajiye su, inda yanayin tsananin zahi yake ta gayyara al'amari, yake sanyawa wasu su shiga cikin yanayi na mawuta, wasu ma har suke buguwa sanadin tsananin zahi da kuma adadin da ya zarce ka'ida inda ake ajiye su. Duk da cewa 'yan Nijar sun kaddamar da kiraye-kiraye tun lokacin da aka bayyana rihe ofishin jakadancin na ƙasar ta Nijar ko wato ambasad na ƙasar ta Nijar a babban birnin ƙasar. 'Yan Nijar sun nuna buƙatar su akan a canza wannan mataki ko kuma a diba wannan mataki da aka ɗauka, amma dai hakan bai tasiri ba. Kira da aka yi ga jagorori na ƙasa da kuma shugabanni, haka zalika a matakin koli Prime Minister Ali Lamin Muhammad Zain ko kuma shugaban ƙasa General Dami Abdulrahman Tchiani. Da alamu kiran da aka ringa yi a réseaux sociaux shine ya tasiri wanda ya sanya jagororin ƙasar suka ba da umarni na gaggauta ɗaukar sababbin matakai domin fitar da 'yan Nijar daga cikin wannan yanayi marasa daɗi wanda suka fada a hannun jami'ai. Abinda samsam 'yan Nijar suka kasa fahimta, dalilin da ya sanya aka rihe ofishin jakadanci a lokacin da 'yan ƙasa suke da buƙata, duk da cewa ofishin jakadancin bai wani ƙarin bayani ba, ya dai bayyana ƙudiri ko aniyar shi na rikewa domin wasu bayanai na kai da kai. Wasu kuma suna fassara yin hakan da mai da waɗanda ya ƙarhin ka ne wasa, duba da yanda hukumomi na ƙasar ta Libya suka ɗauko wannan mataki cikin ƙarfi da kuma yanayi na cewa a shirye suke kuma babu wani abu wanda zai sanya su canza mataki ko matsayarsu akan kama bakin haure wanda suka shirya, kuma babu yanda za a yi su sauya ko kuma su rage irin ƙarfi ko kuma yanda suka taso da ƙoƙarin ganin cewa sun ƙaddamar da wannan abu. Duk da cewa 'yan ƙasar wasu daga ciki ba su goyon baya, amma kaso mafi yawa daga al'ummar ƙasar Libya sun nuna goyon bayan su bisa wannan aiki, duk da cewa al'ummar da suke zaune cikin ƙasar ba bisa ka'ida ba suna da tasiri wajen ci gaba da haɓaka tattalin arziki na cikin ƙasar, amma wasu daga cikin al'ummar san ba su fahimci hakan ba.
Wani kira na musamman da wasu da dama daga cikin al'umman ƙasar ta Nijar wanda suke zaune a cikin ƙasar ta Libya wanda suka wato bayyana mana ya zamanto muryarsu ko kuma mai isar da wannan sako ga shugaba wato ko kuma jagorori na cikin ƙasar. Ba wai dole sai lokacin da aka kama mutane kawai ba ake da buƙatar taimako ga wannan ƙasashe, musamman ma ita kanta ƙasar Libya. Wato akwai buƙatar a shugabanni ko jagorori na cikin ƙasa su yi duka abin da ya kamata domin ganin sun samu mafita ko matsaya da jagororin ƙasar Libya wajen ganin cewa an samu matsaya an buɗe iyaka, wanda da dama daga cikin 'yan ƙasar suna shirye su baro ƙasar domin sun gaji da irin rayuwar da suke ta rashin inci, domin su dawo cikin gida su ci gaba da tafiyar da rayuwarsu. Amma kasantuwar cewa iyaka a rufe take, hakan ya sanya wasu takardu wanda za su ba su damar fita cikin ƙasar cikin yanayi na wadatuwa ya yi musu wuya, wanda tun tsawon lokaci wasu suke zaune cikin shiri, wato a shirye suke su fita daga cikin ƙasar a kowane lokaci. Sai dai kuma sanadin wannan ƙalubalen ya tilasta musu zama cikin ƙasar ba tare da so ba ko kuma suna so ba. Lokaci da dama, musamman ma ziyarar ta ƙarshe wadda ministan cikin gida na ƙasar Nijar ya yi a Tripoli da kuma kudancin wato da kuma arewacin ƙasar. 'Yan Nijar sun sare wato sun sha sare kan cewa matakan da ake ƙoƙarin ɗauka za su yi tasiri ko za a ga sauyi cikin gaugawa. Sai dai wannan ya sa wannan abu da aka ƙaddamar ko kuma tsawon lokacin da aka ɗauka ya sa murnar 'yan ƙasar ta koma ciki. Akwai alaƙoƙi da dama da hukumomin ƙasar Libya da kuma na jamhuriyar Nijar suke ɗauka ko kuma suke nuna ma duniya kan cewa akwai kyakkyawar alaƙa ko dangantaka tsakanin ɓangarorin guda biyu. Amma wannan abu shi yake tabbatar da cewa hukumomi na ƙasar Libya ba su da kara ko ba su da diba maƙotaka ko yan uwantaka da yake akwai tsakanin su da kuma wasu ƙasashe duk lokacin da suka yi ƙoƙarin ɗaukar wasu matakai. Wato babu wani bambanci akan yadda suke musguna ma wasu ƙasashe da ba su da kyakkyawar alaƙa da kuma wanda suke da kyakkyawar alaƙa, wato gabaki ɗaya ana yin kuɗin goro ne. Wannan shine babban dalilin da ya sanya 'yan Nijar suke ganin cewa ya kamata hukumomi na ƙasar Nijar su gane cewa babu wata daraja ko kima da suke da ita ga wannan rayuwa da suke a cikin ƙasar Libya face yanda kowanne suke rayuwa. A matakin ƙarshe dai muna ƙara kira ga shugabanni na ƙasar mu Nijar akan a ci gaba da ɗaukar kyakkyawan matakai ko a gaugauta ɗaukar matakai na gaugawa domin ganin an fitar da 'yan uwanmu wanda suke zaune a ƙasar Libya, musamman irin yadda suka tsinci kansu cikin yanayi marasa daɗi. A wannan lokaci ne 'yan Nijar suke da matuƙar buƙatar taimako na hukumomi da jagorori na ƙasa domin fitar da su daga cikin yanayi marasa daɗi da suke.
Amin, amin, amin.
Ne daga gona kake?
Aiwa, an gode ƙwarai.
Kai mai. Kai mai.
Aiwa, alhamdulillah. Allah, mun gode, mun gode. Wallahi an cika alƙawari, mun gode wallahi, mun gode wallahi. An gode. Alhamdulillah, alhamdulillah. Aiwa, an gode ƙwarai. Allah saka da alheri. Wallahi, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai ko. Alhamdulillah. Allah saka da alheri.
To ku kuna lakwal dai ko? Yaki, yaki.
To, zo mana.
Je, je, ko ɗin ba ta yi a canza.
Kina lakwal.
Dai, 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 ba wai, wai ba.
Duba mai lakwal cikin ku.
Yawwa, ba, ba. Lalle gaskiya, alhamdulillah. Alhamdulillah, ai, Allah, an gode ƙwarai. Saka ke. Ya ka ga mutane. Eh, alhamdulillah, an gode. An gode wallahi. Eh, ƙwarai. Haba, haba, haba. Alhamdulillah. Saka da ke, gode. Ai, Allah ka mu zama lafiya. Allah ya shirye, Allah ya shirye ƙasar mu. Allah sa alheri ya shigo ƙasar mu. An gode ƙwarai da wallahi. Wannan shugabannin Ubangiji Allah saka musu alheri. Allah ba su ƙarfin haƙuri da mu. Allah saka musu da rahama. An gode ƙwarai. Allah taimaka. Gaskiya ne, ƙwarai kullum Allah. Kullum ne. Allah sa shi kullum ai. Kuma aka yi kuma ai masa addu'a.
Gaskiya.
Allah ana ta yi ƙwarai ko.
Ai ta mashi. Saboda duk wanda Allah ya ce shi ne shugaban yau ko mai gari ne.
Gaskiya ne.
To mutane su mashi addu'a.
Gaskiya ne.
Balantana a ce shugaban ƙasa.
Gaskiya ne.
Eh, saboda duk abin da za a yi na
Zo Ali Kasum.
Tuntuɓe ɗaya.
Gaskiya ne.
Ƙasa ce ke Amma ita addu'a sai ta saita shi.
Wallahi gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne.
Eh, addu'a sai ta saita shi ƙwarai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amin.
Allah ƙara mu.
Amin.
Salamu alaikum.
Amin.
Da kusa ne kai. Mutane su